Masu sauraro, sai ku gyara zama tsab domin jin irin gagarumin namijin ƙoƙari da zakwakuran sojojin ƙasar ta Jamhuriyar Nijar suke samu a cikin 'yan lokutan nan. Jim kaɗan dai bayan da 'yan tada ƙayan baya suka muna kai zafafan har-hare a can ƙasar ta Burkina Faso. A kuma zalika dai za ƙara jin irin yadda sojojin daga yankin Burkina Faso suka samu nasarar kashe wasu tarin 'yan tada ƙayan baya. Jim kaɗan dai bayan da ƙungiyar 'yan tada ƙayan bayan nan masu alaƙa da Alƙa'ida suka bayyana akan cewa sun kai sojojin ƙasar sama da mutum 200, wanda kuma gwamnatin ƙasar ta Burkina Faso bata tabbatar da hakan ba. Haka zalika dai muna ɗauke da wasu rahotanni kai tsaye daga can ƙasar ta Najeriya a yankin jihar Kebbi, inda 'yan bindiga suka tafka barna, mutum 13 suka mutu, yayin da kuma aka guda kwale-kwale ta yatsari mutum 30 suka mutu. Da dai sai ku gyara zama tsab domin jin cikakkun rahotannin da muke ɗauke da su a daidai wannan lokacin har ƙarshe. Amma masu sauraro, idan wannan shine farkon zuwan wannan tasha mai suna Gido 24 TV, kafin dai mu tsunduma gudanar rahoton, da dai masu ku danna mana subscribe da kuma danna mana ƙararrawan sanarwa kamar haka.
Ƙaddamar da ayyukansu na wanzar da zaman lafiya da kwanciyar hankali a duk faɗin wannan ƙasar tamu Nijar. A cikin jihar Tilaberi, dama ga kogin Isa, a ƙarƙashin jagorancin Operation Niya, ranar Litinin 12 ga watan Mayu, bayan hango wani gungu na 'yan ta'adda a kan motuna a cikin wani yanki mai surkumin itatuwa, yankin Gundai da Sumbulkungu, runduna ta jami'an tsaro ta ƙaddamar da wani samame a wannan yankin, inda isar suke da wuya suka buɗe wuta. Kahin isowar jami'an tsaro na ƙasa, sun gano cewa an hallaka 'yan ta'adda dama a wannan yankin, inda ga alamun jini na a ko'ina. Amma duk da haka 'yan ta'addan ba su bar 'yan uwan nasu ba suka rasa rayuwarsu, inda suka doke suka tayi da su. Duk da haka jami'an tsaro sun samu kayan aiki na 'yan ta'adda, wanda suka hada da kakin da suke sawa a yayin kai harin ta'addanci, da kuma na'urorin sadarwa samfarin Motorola, da waɗansu kayayyaki wanda suke hada nakiya da su. Har ila yau dai, a cikin tsarin su na kariyar al'umma da kaddarorin su akan hanyar Toro da Makalondi, jami'an tsaro da ke gudanar da ayyukansu na kariya, ranar 13 ga watan Mayun 2025 sun yi wani sintiri a yankin Torodi, inda suka gano wata nakiya wacce ake tadawa daga nesa, wadda kuma take yanke suka kaddamar da lalata wannan nakiyar ba tare da ta jikkata komai ba. Haka zalika jami'an tsaro sun samu wani batir da kuma na'urar da ake hadawa domin tada nakiyar daga nesa. A wannan ranar a yankin Mosifaga, runduna ta jami'an tsaro wanda ke gudanar da ayyukansu na lalata nakiya cewa da Génie Militaire sun gudanar da ayyukansu na lalata wata nakiya da aka ajiye akan wannan hanya ta Mosifaga. Har ila yau dai a cikin jihar Tilaberi, a hauniga kogin Isa, a ƙarƙashin jagorancin Operation Almahaou, a yankin Ayyaru, ranar Lahadi 11 ga watan Mayu an kama waɗansu mutane guda huɗu biyo bayan samun labarin su. Dai waɗannan mutanen suna ɗaya daga cikin masu aikata aikin ta'addanci. Na farko aikinsa shine kai ma 'yan ta'adda tuwahin da suke sawa a yayin kan harin ta'addanci. Haka zalika na biyun aikinsa shine sayar da dabbobin da suka sato daga ƙasar Mali ko ƙasar Burkina Faso a kasuwar Ayyaru. Na uku aikinsa shine samar musu da kayan cimaka. Sannan na hudun shine ke wa'azi da jan hankalin al'umma. Su da waɗannan mutanen gabaki ɗaya ne an damƙa su ne ga hukumomi na wannan yankin domin a yi bincike a kansu. A yankin Sanam, ranar Litinin 12 ga watan Mayun 2025, wata runduna ta jami'an tsaro da ke gudanar da ayyukanta na wanzar da zaman lafiya da kwanciyar hankali da ke sintiri a wannan yankin ta kama wata mota samfurin Hiace, wadda a cikin ta akwai waɗansu mutane guda biyu. Motar kayan da take ɗauki kaya ne wanda ake kai ma wani gungu na 'yan ta'adda. Bayan bincike da jami'an tsaro suka zurfafa a cikin wannan motar, an gano waɗansu kaya na gyaran motuna wanda aka sa cikin wasu ababe, aka nannaɗe su, aka haɗa su da busasshen kiyi. Wannan kayan dai tuni an aza musu hannu, da kuma kayan da suka haɗa da kayan haɗa nakiya wanda su ma 'yan ta'adda ke amfani da su, wanda ga baki ɗayansu an damka su ne ga hannun hukumomi na wannan yankin domin a yi bincike a kansu. A yankin Injar, ranar kasuwar mako, runduna ta jami'an tsaro ke gudanar da ayyukanta na kariyar al'umma da kaddarorinsu ta aza hannu akan wani mutum. Shi dai wannan mutumin yana ɗaya daga cikin masu kai ma 'yan ta'adda rahoto. Shi dai wannan mutumin ana zargin shi ne da dillancin dabbobin da ake satowa a cikin jihohi. Ranar Talata 13 ga watan Mayu, a yankin Ɗan Mai Toka, an aza hannu akan wani wanda shi ma ana zargin shi ne da aikata aikin ta'addanci. Shi ne ke bincike da gano inda ke da dabbobi wanda 'yan ta'adda ke zuwa suna sata. A cikin tsarin Operation Damisa da ke gudanar da ayyukanta na kariyar al'umma da kaddarorinsu a cikin jihar Dosso, ranar Lahadi 11 ga watan Mayun 2025, Da marece, wata runduna ta jami'an tsaro da ke sintiri a ƙauyen Birangambu ta halaka wani ɗan ta'adda wanda yana ɗaya daga cikin wanda suka yi harin ta'addanci a yankin Falmey. Haka zalika an samu waɗansu mutane guda uku wanda aka kama, wanda kuma tuni wannan mutane an damka su ne ga hukumomi na wannan yankin domin a yi bincike a kansu. Ranar Litinin, misalin ƙarfe 4 na yamma, biyo bayan aiki da wani sahihin rahoto, runduna ta jami'an tsaro da ke yankin Dogon Kirya sun aza hannu akan wani ɗan ta'adda. Shi dai wannan mutumin tuni shi ma an damƙa shi ne ga hukumomi domin a zurfafa bincike a kansa. A cikin jihar Tawa, ƙarƙashin jagorancin Operation Shara, ranar Talata 13 ga watan Mayun 2025, runduna ta jami'an tsaro da ke bincike ta yankin Tawa da ke gudanar da ayyukanta na kariyar al'umma a yankin Bagga ta aza hannu akan waɗansu motoci guda biyu samfurin Hiace. Su da motoci inda suke bisa hanya jan gargarewar za ta kai su akan hanya kwalta. Bayan halbi da jami'an tsaro suka yi, direbobin motocin ba su tsaya ba, suka ci gaba da gudu da motocin, sai suka sake hanya. Amma duk da haka jami'an tsaro suka bi waɗannan motocin, inda suka zagaye su suka hana su gudu. Wannan dai motocin da jami'an tsaro suka azama hannu, an samu biduduwa 345, wanda kowane bido na ɗaukar lita 25 na isansi, wanda sun tashi kusan lita 8,625. Kayan da aka samu ga baki ɗayansu an damka su ne ga hukumomi domin a zurfa bincike a kansu. A gabacin ƙasa, a cikin tsarin Operation na Lewa Dole, a farkon wannan mako wata runduna ta jami'an tsaro da ke gudanar da ayyukanta na sintiri a wannan yankin ta aza hannu akan waɗansu motoci guda bakwai, wanda an gano waɗannan motoci da nisan kilomita 39.4 arewa ga Ingurti akan hanyar Dibela zuwa Kulele. A yayin binciken wannan motar an samu mutum 105 da aka samu a cikin wannan motocin da kuma karfen zinari mai kilogram 20. Wurare ne waɗanda hukumomi ba su aza hannu a kansu, da waɗannan wuraren ne ake tono da karfen zinari, wanda da kuɗaɗen ne 'yan ta'adda ke samun kayan aikin aikata ta'addanci. Da mutanen da kuma kayan da aka samu gabaki ɗaya an damka su ne ga hukumomi domin su ma a zurfafa bincike a kansu. A ƙarƙashin Operation Incin Ƙasa da ke gudanar da ayyukanta na kariyar al'umma da ƙaddarorinsu a da'ira ta birnin Yamai da kewaye, ranar Litinin 12 ga watan Mayun 2025, misalin ƙarfe 5 na yamma, haɗin gwiwa na runduna ta jami'an tsaro da ke gudanar da ayyukanta a yanki na yamma maso gusum yamma ga da'ira ta birnin Yamai ta ƙaddamar da wani bincike bayan samun wani rahoto a kan hanya mai zuwa hilin da ake neman karfen zinari na Koka. A yayin bincike da jami'an tsaro suka kaddamar a wannan yankin, sun samu waɗansu mutane guda huɗu wanda suna da motuna guda uku masu tayan nan uku. Su da nan motunan da kayayyakin da aka samu an yi bincike a kansu. Haka zalika ana sanar da al'umma da cewa waɗannan ayyuka da mutanen ke yi ta wannan hanyar ne su ayyukan sayar da waɗannan motunan ko kuma sayar da waɗansu abubuwa na daban zuwa ga gungu na 'yan ta'adda wanda ke gudanar da aikin ta'addanci a cikin waɗannan ƙasashen namu. Wannan mutanen da aka kama da ma motunan da aka kama tare da su ga baki ɗayansu an damƙa su ne ga runduna ta jami'an tsaro da ke bincike ta Gendarmerie Nationale ta nan birnin Yamai domin a zurfa bincike akan waɗannan mutanen da kuma kayan da aka samu gare su. Ya ku yan ƙasa 'yan Nijar, jami'an tsaro na ƙasar mu na kira gare ku na ku ƙara ƙarfafa kawo goyon bayan ku, musamman na sanar da su dukkan irin abubuwan da kuke gani wanda ba koyar da su ba. Can wallahi na nan buɗe a duk lokacin da kuga irin waɗannan ababen, to ku kiri jami'an tsaro a duk faɗin ƙasar mu, za su karɓi wannan kiran naku domin a samu zaman lafiya mai ɗaurewa a cikin wannan ƙasar tamu Nijar. Bangaren jami'an tsaro na sojoji, ku tuntuɓi lamba 4040. Bangaren jami'an tsaro na Gendarmerie Nationale, ku tuntuɓi lamba 4000. Bangare na jami'an tsaro na Garde Nationale, ku tuntuɓi lamba 280. Bangaren jami'an tsaro na Police Nationale, ku tuntuɓi lamba 83 83. Allah ya ɗaukaka wannan ƙasar tamu Nijar, ya kuma tabbatar da cikakken incin ƙasar mu. Ya ba jami'an tsaro ikon tabbatar da zaman lafiya da kwanciyar hankali a duk faɗin wannan ƙasar tamu Nijar.
Daga cikin irin rahotanni da aka haɗo mana kai tsaye daga can ƙasar ta jamhuriyar Nijar a bisa irin nasarori da zakwakuran sojojin ƙasar ke ci gaba da samu. Bari dai mu koma yankin ƙasar ta Najeriya, yankin jihar Kebbi, inda za ku ji yadda aka kashe manoma mutum 15. Ana zargin 'yan bindiga da kai wani mummunar farmaki a wani ƙauye da ake kira da suna ƙauyen Waje da ke ƙaramar hukumar Danko Wasagu a jihar Kebbi, inda suka kashe manoma akalla sama da mutum 15 tare da jikkata wasu mutum uku. Mataimakin gwamnan jihar Kebbi, Sanata Umar Tafida, wanda ya wakilci gwamna Nasir Idris a ziyarar ta'aziyya ga hakimin Waje, ya nuna alhini game da wannan mummunar aika-aika da 'yan tada kayan bayan suka aiwatar, ya kuma sanar da bayar da tallafi daga gwamnatin jihar domin taimakawa iyalan waɗanda abin ya shafa, kamar da Channel TV suka rawaito.
Sanata Tafida ya ce wannan tallafi alamar ƙoƙarin gwamnati ne wajen sassauta raɗaɗin wannan masifa ga dangin mamata da waɗanda suka jikkata. Ya kuma tabbatarwa da al'ummar yankin cewa gwamnatin jihar za ta ɗauki matakan da suka dace wajen magance matsalar tsaro domin manoma su koma gona cikin kwanciyar hankali. Hakimin Waje, Honorable Bala Ɗan Baba, ya yaba wa gwamnatin jihar bisa ziyarar da kuma tallafin da ya kira da wanda ya zo cikin lokaci kuma mai amfani. Ya bayyana cewa yankin Danko Wasagu na makwabtaka da jihohin Neja, Zamfara da Sokoto, wanda hakan ke sanya su fuskantar harare daga 'yan tada kayan bayan. Ya roƙi gwamnati da ta ɗauki ƙwararan matakan tsaro domin toshe hanyoyi da maharan ke amfani da su. Shugaban ƙaramar hukumar Danko Wasagu, Alhaji Hussaini Aliyu Bena, ya tabbatar da mutuwar manoma 15 da raunata wasu uku a harin da aka kai. A kuma zalika dai, a nan kuma yankin jihar Kwara, inda a wani labari na da akalla 'yan kasuwa mutum 37 ne suka mutu sakamakon hatsarin jirgin ruwa a yankin Ibajibo Mudi da ke jihar Kwara. Rahotanni sun ce 'yan kasuwa na dawowa ne daga kasuwar mako-mako da ke jihar Neja a ranar Alhamis lokacin da hadarin ya auku. Jirgin, wanda aka ce yana ɗaukar mutane 100 kaɗai, ya ɗauki mutane fiye da kima a ranar, inda aka danganta hatsarin da cikar kogin da kuma yawan fasinjoji a cikin jirgin. Jaridar Punch, kamar yadda ta rawaito Gido 24 TV ke karantowa, ta rawaito cewa tsohon shugaban karamar hukumar, Muhammad Bajibo, ya tabbatar da faruwar lamarin a ranar Asabar. Bajibo ya ce tawagar ceto ta masu iyo sun samu nasarar gano gawarwakin mutane 37 daga cikin kogin bayan afkuwar lamarin. Ya ce hatsarin ya faru ne da misalin ƙarfe 6 na yammacin ranar Alhamis, lokacin da 'yan kasuwa ke komawa gidajensu daga kasuwar Bajibo Mudi da ke jihar Neja a ƙasar ta Najeriya. In ji Bajibo. A shekarar da ta gabata, wani jirgin ruwa mai ɗauke da mutane fiye da 200 ya kife a wannan yankin na Bajibo Mudi, inda a nan ma dai aka samu tarin asaran rayuka, wanda hakan tabbas bai yi wa wasu al'umma da dama daɗi ba, duba da irin yadda wasu lokutan ake ganin kamar laifin fasinjojin ne da suke hawa, wasu lokutan kuma ake ganin kamar laifin masu jiragen ne, domin sun riga sun san cewa fa ga iya adadin fasinjoji da jirgi ke ɗibawa, amma kuma sai ga sun loda mutane fiye da kima, inda wasu ke ganin cewa to ai idan ma masu jirgin suna da laifi, su ma fasinjoji fa da irin nasu laifin, tunda sun riga da sun san cewa fa ga adadin da jirgi ke ɗiba, ko kawai dai son banza ne, ko kawai son banza ne yasa suke irin wannan abubuwa da bai dace ba. Haka kuma zalika dai a yankin jihar Bauchi, inda aka halaka 'yan bindiga fiye da mutum 60, gwamna ya ba da tallafin makudan kuɗaɗe. Gwamnan jihar Bauchi Bala Muhammad ya yi magana kan harin ta'addanci da aka kai a Bauchi. Gwamna Muhammad ya tabbatar da cewa fiye da 'yan bindiga 60 sun mutu a harin da aka kai ƙauyen Mansur a ƙaramar hukumar Alƙaleri. Gwamnan ya faɗi haka ne a yayin ziyarar jaje da ya kai ranar Alhamis 15 ga watan Mayu shekara ta 2023 a ƙaramar shekara ta 2025 a ƙaramar hukumar Alƙaleri, kamar yadda Channel TV ta rawaito Giro 24 TV ke karantowa. Lamarin, wanda ya faru a mako 2 da suka gabata, ya yi sanadiyar mutuwar wasu 'yan banga da kuma fararen hula daga ƙauyen. Gwamnan Bala ya ce mutane 21 sun mutu, ciki har da 'yan banga mutum 13 da fararen hula 8. Ya bayyana lamarin a matsayin babban ƙalubalen tsaro, amma ya ce jarumtar jami'an tsaro da 'yan sa kai ya haddasa asara ga 'yan ta'addan. Ya ce ko da sun jawo mana asara mai yawa, fiye da mutane 60 ne suka mutu, don haka ba mu rasa ba iya mu kaɗai muka rasa ba. Jami'an tsaro da matasanmu 'yan banga sun yi nasara duk da makaman da suka fi namu ƙarfi. Ya mika saƙon ta'aziyya daga gwamnatin tarayya da na jihar Bauchi, inda ya ce suna aiki da ofishin Nuhu Ribadu don hana faruwar irin haka nan gaba. Ya ce mun zo da sunan gwamnati domin jajantawa musamman ma mutanen Alƙaleri, gwamna Gwana Duguri, Yalwan Duguri da Bauchi. Ina mika saƙon jaje na gwamnatin tarayya, musamman daga ofishin Nuhu Ribadu, na irin shirye-shiryen da suke, inda ya kara da cewa ya sanar da tallafi na miliyan 5 ga kowace iyalan 'yan banga da aka kashe, miliyan 3 ga iyalan fararen hula da miliyan 20 don ayyukan 'yan banga. Haka kuma ya bayyana shirin ɗaukar 'yan banga fiye da mutum 2,100 kafin shekara ta ƙare, inda za a fara da mutane 300 zuwa 500, kamar yadda Punch ta rawaito. Gwamnan ya ce za a saka su cikin tsarin albashi kuma za su samu horo daga jami'an tsaro domin hana tashin hankali da kuma ƙara tabbatar da ingancin tsaro da kuma kawo ƙarshen wayannan mahara da suka jima suna addabar al'umma a yankin jihar Bauchi.